Jamu mu je mu farin jakada, gwamnan Yobe gwanina. Farar aniya ita ce laya mai malaka cika gwarzo.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wani shiri na In Rana Ta Fito Tafin Hannu Ba Iya Kare Ta. Shiri na takwas da muke kawo muku kan ci gaban da jihar Yobe ke samu ƙarƙashin jagorancin adalin gwamna Alhaji Mai Mala Buni. A yau a shirin na Rana Ta Fito Tafin Hannu Ba Iya Kare Ta, zamu mai da hankali ne don jin irin managartan ayyuka da gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni yake aiwatarwa, inda yake bayyana cewa fiye da kaso 90 cikin 100 'yan jihar Yobe ne ke karatu a ɓangarori daban-daban a matakai daban-daban na jihar, sannan kuma suna biya wa dukkanin waɗannan ɗalibai kuɗaɗe irin na scholarship, wato tallafin karatu da ake bayarwa. Baya ga haka, akwai ɗalibai da dama da ke karatu a wasu sassa na wajen jihar Yoben, wadda kuma gwamnatin jihar Yobe ne ke ɗaukar nauyin aiwatarwa. Wannan na nuni da cewa gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin jagorancin Honorable Mai Mala Buni CON tana jajircewa wajen tabbatar da cewa 'yan Yobe sun samu managarcin ilimi.
Maganar ilimi da primary da secondary school da colleges da polytechnic namu na Gaidam da kuma university mu na Yobe, kun san muna da sama da ɗalibai 10,000 da wani abu a jami'ar university na Yobe. Kashi 95 cikin 100 duk 'ya'yan jihar Yobe ne. Idan yanzu nan za a nuna muku scholarship ɗin da muke biya ɗaliban da suke waje, malaman jami'a da sauran colleges da suke karatu su ƙara ilimi su zo su ƙara koyarwa da suke waje da gwamnati take biya, da ɗawainiya da gwamnati ta ɗauka akan jami'a da colleges namu da polytechnic, za ku yi mamaki. Kuɗin ciyarwa na secondary school kawai abin da muke biya a wata, wanda suke supply ɗin sun sani. Ba ma cewa wani uban wani ɗalibi ka kawo kuɗin ciyar da ɗanka da yake secondary school.
Amfanin ilimi aiki da shi. Gwamna Mai Mala Buni ya aiwatar da aikace-aikace daban-daban a ɓangarori daban-daban kamar yadda kuka ji a wannan shirin. A madadin gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin jagorancin Mai Mala Buni da wannan shiri ya zo gare ku. Sunana Umar El Faruk Ahmad da na jagoranci shirye shirin da gabatar da shi. Muftawu Aminu ya tace shirin kamar yadda aka kalla. Nake fatan mu haɗu a wani shirin idan Allah ya so.
Jamu mu je mu farin jakada, gwamnan Yobe gwanina.